My Enemy kashi na 59. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Rima tana zaune a ƙasan kafet, yanda ta faɗi tana dafe da fuskanta, ga yanda hawaye yake gangaro mata. Ummi ce ta tsuguna tana ta rarrashin tana bata baki. A shirin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da suka ɗau lokaci suna haka babu wanda ya motsa a cikinsu. Da ƙyar dai Rima ta haƙura ta saka hannuwa tana share hawaye ta ce, "Yanzu laifi ne don yaya Roshan ya ce yana sona, ni ma kuma ina son sa?" Girgiza kai Ummi ta yi sannan ta ce, "Ba laifi ba ne, matsalar shi ne zuwa da kika yi kika taya su kwana shi ne kaɗai matsala." Rima ta ce, "Shi kenan kuma za ta kira mamana ta faɗa mata." Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri ki mance da komai, kar ki komai, kin ji?" Rima tana zub da ƙwalla ta ce, "To wallahi sai na auri mijinta sai dai ta mutu, yanzu ma kuwa zan fara nuna masa asalin ƙauna." Suna cikin wannan yanayi sai ga Antiyolash da Minal da Pinky da Ruki da kuma Ramlat, wacce ma bata jima da zuwa ba, duk suka shigo da sallama kuma a bakin su. Antiyolash ce ta gansu a haka ta ce, "A lafiya dai kam ko? Me ya faru da Shalele take kuka kuma?" Ummi ganin har da Ramlat aka shigo ya sa ta ce, "Babu komai, wai an sanar mata cewa duk yau za mu tafi shine take kuka." Antiolas ta ce, "Na ga da ita duk za a tafi ai." Ummi ta ce, "Sai fa ta jira Uncle ɗin ya warke kafin." Antiolas ta ce, "To fa, amma na ji labarin yanzu Roshan take so ai, ko dai duk biyu za ta aura?" Rima ɗago da daradaran idanuwanta ta waɗanda suka kaɗa suka yi jawur tana yi wa Ramlat wani irin kallo fuska babu annuri ko kaɗan. Ita ma Ramlat ɗin ita take kallo tana wani yamutsa fuska domin duk halin da ake ciki ta sanar musu komai. Antiolas ce ta kuma cewa, "Rima, me yasa haka ne? Kina fushi da baiwar Allah saboda Razdin, yanzu kuma kin koma samun matsala da Ramlat saboda Roshan. Anya kuwa akwai kamshin gaskiya cikin lamarin nan?" Rima ta ce, "Razdin da baiwar Allah amana ta suka ci shi yasa." Antiolas ta ce, "Au. Oh, kafin lokacin kin san suna da alaƙa ne? Ko shi Razdin ɗin kin san yana tare da ita ne? Kuma hakan nan baiwar Allah bata san kina tare da Razdin ba. Babu maganar cin amana a nan, ke dai kawai tsantsar kishi ne yake damunki. Razin da baiwar Allah lallai kam, to ku zauna in ba ku wani labari, na ga har yanzu ba ku gane komai ba, ba abin da kuka fahimta." Duk zama suka yi suna sauraron Antiolas. Antiolas ta fara da cewa a shekarun baya akwai wasu maza su biyu aminan juna wanda kullum a tare suke. To ɗaya daga ciki yana da wani ɗansa babba mai shiga rai wanda ɗaya abokin ya yi alkawarin cewa idan ya haifi ɗiya mace zai aura masa ita. Ya yi alkawarin tun kafin a haifi yarinyar. Shi kuwa yaron jin hakan ya sa tun daga lokacin ya fara saka abun a ransa. Kullum ba shi da zancen da ya wuce Allah ya sa a haifo masa yarinya da aka yi masa alkawarinta. Ya sa yarinyar sosai a ransa. Wasu daga cikin abokansa har cewa suke, to idan aka haifo namiji fa? A lokacin ya samu matsala da su, duk wanda ya ce namiji za a haifa shi to sai ya samu matsala da shi. Daga lokacin da matar abokin mahaifinsa ta haihu, kafin a sanar masa ta haihu, sai da yaron ya ɗauro alwala ya tsaida sallah ya roki Allah ya sa haihuwar da aka yi mace ce aka haifo, domin ba ƙaramin saka rai yayi akan yarinyar ba. A lokacin aka sanar masa cewa mace aka haifa, bai san lokacin da ya dungura goshinsa a ƙasa yana sujjadan godiya ga Allah ba. Kamar yadda abokin mahaifin ya yi alkawari, daga lokacin ya damƙa masa ita yana faɗin ya cika alkawari. Ba ƙaramin farin ciki ya shiga ba a lokacin da abun ya faru. Daga lokacin yaron ya fara rainon yarinya har ta fara girma, idan ya ɗauke ta tun safe baya maida ita wurin mahaifiyarta sai dare, har lokacin da yarinyar ta cika shekara 2. Ita ma yarinyar da ke ta tashi tana ganin ta a hannun yaron yasa ita ma ta saka shi a ranta. Idan bata gan shi ba a ranar, wuni da kwana za ta yi tana kuka. Tsabar girman alkawari da yake tsakaninsu ne yasa suka shaƙu da juna ba na wasa ba. A lokacin birthday ɗin yarinyar, a ranar yaron ya sanya mata zoben alkawari, ita ma yarinyar aka bata akan ta sanya wa yaron, kuma kar ku manta lokacin tana 'yar shekaru 2 fa. Wata rana kwatsam sai aka ji labari mara daɗi na jin cewar yarinyar da mahaifiyarta sun yi hatsarin mota. Daga lokacin aka nemi yarinyar aka rasa. Yaron jin labarin ba ƙaramin shiga damuwa yayi ba, har ma jinya sai da yayi. Nema kuwa babu inda ba a shiga neman ta ba, domin a lokacin ba.
Bai yarda cewa yarinyar ta mutu ba. A nan har aka yi tsawon shekara da shekaru, kowa ya fidda rai akan cewa ta tafi kenan, ba za ta sake dawowa ba. Yaron kuma daga lokacin bai ƙara saka kowace mace a cikin zuciyarsa ba. Bai taɓa neman wata mace da sunan soyayya ba, hatta kallon mace baya son yi. Shi dai ya ɗora ransa akan yarinyar, wai ba zai taɓa yin aure ba har sai ta bayyana. Kuma yanzu shekaru 23 kenan. Kowa tsayawa yana kallon Antiyolas domin dai ba su taɓa jin wannan labari ba, ko da sun ji ma ba za su fahimci labarin waye ba. Ummi ta ce, "Anti, ci gaba mana. Shin har zuwa yanzu bai haƙura da ita ba? Sannan kuma bai yi aure ba? Na ji kin ce tsawon shekaru 23." Pinky ta ce, "Allah sarki, na ji tausayinsa wallahi." Ruki ta ce, "Ita ma yarinyar ta saka shi a ranta, lokaci guda suka rabu duk da bata mallaki hankalin kanta ba." Ramlat idonta akan Antiolas ta ce, "Allah ya sa dai ci gaban labarin suna haɗuwa da juna." Rima ita ma idanuwanta akan Antiolas domin tana son jin ƙarshen wannan labari, domin ba ta so ta ji cewa har zuwa wannan lokaci ba su haɗu da juna ba. Minal ta ce, "Ci gaba mana, anti." Antiolas murmushi ta yi sannan ta ce, "Lokaci guda yarinyar ta bayyana a gidansu yaron. Duk gaba ɗayansu zaro ido suka yi cike da farin ciki, suke faɗin, 'Wayyo farin ciki, za su haɗu da juna kenan, alhamdulillah.' Antiolas ta ci gaba da cewa yarinyar ta bayyana a gidansu yaron, wanda abokin mahaifinta ne ya tsince ta ba tare da sanin ko ita wace ce ba, domin yarinyar ta zama budurwa ta gaske cikakkiya. Haka mai gidan ya ci gaba da riƙe da ita a mazaunin diyarsa har yaron ya nuna yana son ta, amma kuma sai dai kash, yaron da aka yi masa alkawari bai gane cewa yarinyarsa ba ce. Sannan ya yi alkawarin ba zai taɓa sauraron wata yarinya da sunan soyayya ba in ba yarinyarsa ba. Shi yasa gaba ɗaya baya shiga harkar yarinyar da aka kawo gidansu, sai ɗan uwansa da ya nuna yana son ta har aka yi auren su. Ummi cikin kunci da tashin hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma ban so haka ba." Minar ta ɗan ja tsaki ta ce, "Ni wallahi har na ji labarin ya fara fita mun a rai." Kowa dai bai yi farin cikin haka ba. Antiola ta ci gaba da cewa haka suke zaman aure har nan da wasu 'yan shekaru yarinyar ba ta haihu ba. Sai lokaci guda mijin da ta aura wata rana ya gano cewa ita ce yarinyar da aka yi wa ɗan uwansa alkawari ta hanyar wata shaida da zai nuna cewar ita ce. Daga lokacin bai ƙara samun sukuni ba saboda wannan al'amari, kuma yana ganin saboda ita ce yasa ɗan uwansa bai yi aure har yanzu ba. Haka shi ma yaron yana zaune ya gano cewa wacce ɗan uwansa yake aure ita ce wacce yake jira. Ya gano haka ta hanyar sarƙarta da kuma zoben alƙawari da aka yi musu tun tana ƙarama, ita ma kuma yarinyar tana ajiye da shi. Daga lokacin shi ma bai ƙara samun sukuni ba. Ita kuma yarinyar bata san wannan al'amari ba. Ita damuwarta sarƙarta da zobenta da ke a hannun wancan ɗan uwan mijin nata take so ya bata, domin ta hanyar nan take son neman iyayenta. Ganin ba za ta iya jurewa ba yasa ta kira ɗan uwan mijin nata akan ya zo ya taimaka mata ya bata sarƙarta. Shi kuwa jin kiran daga gare ta ne yasa ya zo shi. Mijinta kuwa baya nan lokacin, haka ta fara roƙonsa akan ya bata sarƙarta da zobe. Duk wasu alamun da zai nuna masa cewa ita ce yarinyarsa ya duba kuma ya tabbatar. Ganin a tunaninta bai yadda cewa sarƙarta ba ce yasa ta ja shi ɗakinta, ta ɗauko Alƙur'ani mai girma ta dafa tana yi masa rantsuwa akan cewa sarƙarta ce. Bata san cewa ya gane ita ce yarinyarsa ba, ita kuma bata san halin da ake ciki ba. Suna cikin wannan halin har zai ba ta sarƙar, kwatsam wasu daga cikin yaran gidan waɗanda ba sa son farin cikinta suka feshe su da turare mai sanya muguwar sha'awa, wanda a lokacin hankalinsu ya gushe suka aikata. Suka fita hayyacinsu har suka aikata alfasha daidai lokacin da mijin nata kuma ya dawo. Ƙirjin Ummi ne ya buga jin irin abin da ya faru tsakanin Uncle Din da baiwar Allah. Pinky da Ruki kallon juna suka shiga yi. Antioles ta ce a lokacin mijin ya zo ya kama su, daga lokacin ya saka ƙiyayyarsu a cikin zuciyarsa, sannan ya rabu da ita matarsa. Ita kuma matar ta ɗauki ƙiyayya ta ɗora wa ɗan uwan mijin nata. Sai dai a lokacin an yi rashin sa'a juna biyu ya shiga. Shi kuma saboda wannan damuwar ya sa ya tafi a hanyar sai ya hatsarin mota. Shi kuma mijin yarinyar shi ma ya yi jinyar damuwar da ya shiga, daga ƙarshe dai ya yi auren shi. Amma ita yarinyar har zuwa wannan bata san cewa wanda ta tsana shine wanda aka yi mata alkawari da shi tun tana yarinya ba. Sannan an kasa sanar mata domin a halin yanzu yanda ta tsane shi ba za ta taɓa yarda da shi ba. Shin kun san labarin waye wannan? Duk shiru suka yi sai Rima da Ramlat da suka girgiza kai alamar a'a. Murmushi Antiolas ta yi sannan ta ce, "To labarin Razin da baiwar Allah ne." Rima zaro idanuwa waje ta yi tare da haɗiyar wani kalan yawu, zuciyarta na bugun uku uku. Ramlat ita ma sake baki ta tana kallon Antiolas cike da mamaki. Antiolas kallon Rima ta yi sannan ta ce, "Kin ɗauki tsanar duniya kin ɗora wa mata Alhalin ita ce take da Razdin. Wannan labarin zai nuna miki cewa Razin ba zai taɓa sauraron kowace mace ba in dai ba Amrish ɗinsa ba. Don haka wannan ƙiyayyar ki janye shi. Sannan kada ma na sake jin wata daga cikin ku ta kira cikinta da shege ko ƙazamin ciki, in ba haka ba wallahi zan yi mugun samun matsala da mutum. Ta kalli Ramlat ta ce, ke ma har za ki iya ce mata ƙazamin ciki? To ina so ki sani cewa baiwar Allah ba mazinaciya ba ce, wallahi tallahi ko kamo ƙafarta ba ku yi ba a tsoron Allah da kuma yawan ibada, kawai dai ƙaddarar ta ce ta zo a haka. Rima tana zub da hawaye tare da murmushi ta ce, Allah na gode maka da ka sa cikin jikin nan nata wanda aka yi mata alƙawari, cikin jikinta na wanda aka yi mata alƙawari ne. Allah ya yi haka ne domin ya san hakan shine zai kawo ƙarshen lamarin. In ba dan ta hanyar nan ba, ta yaya Roshan zai iya gaggawar rabuwa da anti baiwar Allah har Uncle Din ya gane ta, duk da dai bata san shi ba? Amma kuma lokacin da muke gidan marayu tana yawan mafarkin wani mai suna Habi. Habi. Tun shekarun baya ba zan taɓa manta sunan ba. Kenan shine Habi? Anti murmushi ta sau tare da faɗin, tabbas shine Razdin, shine Habi ɗinta. Ummi tana dariya ta ce, wallahi ni ma na taɓa jin tana wannan mafarki, a lokacin ma baccin rana take, wai Habi ina so na tambaye ka akan waya shine da ta tashi ina so na tambaye ta akan waye Habi ɗin, amma sai na kasa yi mata magana. Anti ta ce, na ji mahaifiyarta mata ce har yanzu kullum sai ta yi wannan mafarkin Habi. Duk maganganun da ta yi su tana ƙarama sai ta maimaita su. Shine mamanta take cewa ko za ta sanar mata gaskiyar lamarin ne. Muka ce ta bari sai Razin ya dawo tukunna, duk za a bayyana mata komai, ba za a rufe mata komai ba. Ramlat ita ma ta tausaya mata da shi kansa Razin, sannan ta yi farin cikin jin wannan ƙayataccen labari, kuma tana so a ce an bayyanar wa baiwar Allah wannan kyakkyawan albishir. Sai kuma ta ji zuciyarta ta yi sanyi, yanzu ta cire baiwar Allah a cikin babinta. Pinky cikin farin ciki ta ce, wayyo farin ciki, ashe dai abun alkhairi muka haɗa har aka azabtar da mu. Ruki ta ce, wonderful, wayyo zan so mu ga ƙarshen labarin nan, yanda Antidota da Uncle Din za su ga junansu. Rima da hanzarinta ta miƙe tana faɗin, ni dai kan sai na je na gaya mata. Antiolas ce ta yi sauri riƙo hannuwanta tare da faɗin, ke wallahi ba za ta taɓa yadda ba, ai da dabara za a sanar mata, kada kowa ya kuskure ya sanar mata. Rima ta ce, to shikenan, ba zan gaya mata ba, amma ina son zuwa wurinta. Antiolas ta ce, to je ki. Rima fita ta yi da gudu cikin farin ciki. Ramlat ita ma tana cikin farin ciki, lokaci guda ta haɗe rai domin a yanzu Rima ce za ta zamo abokiyar kishinta, domin dai Roshan ya sanar mata cewa yana son ta, zai aure ta. Haka suka ci gaba da hirarsu a ɗaki. Rima kuwa haka ta zo ta wuce matan gidan a falo da gudu, su biyu, matan mai martaba da matan Abba sai Madam Fabin, kai tsaye ta wuce room ɗin baiwar Allah. Tana shiga ta tarar da ita kwance akan gado, ta kifar da kanta akan gado, ba komai take ba sai kuka, domin tun daga lokacin da Roshan ya sanar mata magana da kuma munanan kalaman da Ramlat ta gaya mata yasa take kuka har zuwa wannan lokaci. Rima ce ta yo kanta tare da hawa saman gado, ita ma ta kwanta tare da rungumarta ta baya. Baiwar Allah ɗagowa ta yi ta sauke idanuwanta akan Rima, ganin ta yasa ta yi saurin tashi zaune tana faɗin, "Yar amana, yau ke ce a inda nake?" Yar amana ganin hawaye akan fuskar ta yasa ta sa hannuwa tana share mata hawaye, ita ma kukan ne yake shirin kubuto mata, da sauri ta saka hannuwa ta rungumo ta sosai. Baiwar Allah cike da mamaki kuma farin ciki ya bayyana, bata san lokacin da ta rungume ta ba ita ma. Sun ɗau tsawon lokaci a haka kafin nan daga bisani suka ɗago suna kallon juna. ‘Yar amana tana kuka ta ce, "Anti baiwar Allah, dan Allah ki yi haƙuri ki gafarce ni. Na aikata miki kuskure saboda son zuciyata, sannan na yi miki butulci, na mamanta alkhairin da kika mun. Tun ina jaririyata aka baki rainona, komai kike mun. Kin sabarwa kanki wahala saboda ni. Idan bana da lafiya kwana kike baki bacci ba, duk a ta dalilina. Idan na gusa a kusa da ke hankalinki baya kwanciya har sai kin jawo ni a kusa da ke. Amma yau ni ce duk na mamanta da wannan saboda son zuciya irin nawa. Ban yi ma kaina adalci ba, baiwar Allah, ina matuƙar ƙaunar ki, ina son ki." Ta ƙarasa magana tare da fashewa da matsananciyar kuka. Baiwar Allah ce ita ma ta rungumo ta tana kuka tana faɗin, "Duk me ya kawo waɗannan maganganu? Ni fa na yi miji ne saboda Allah. Ni na yi miki ne saboda Allah.
Ba na so kina tayar da hankalinki akan wannan. Duk abin da zan yi a rayuwa ina yin shi ne da zuciya ɗaya, kuma ina yin komai don Allah da kuma ladan da zan samu a wurinsa ranar gobe kiyama. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, komai ya riga da ya wuce. Duk abin da ya wuce ya wuce kenan ko a wurin Allah. A rayuwa duk abin da na yi miki da wanda zan yi miki duk bai kai wanda iyayenki suka yi miki ba, saboda su suka yi silar kawo ki duniya. Ni kuma a duniyar muka haɗu, don Allah kin san ba na son ganin hawayenki ko? Rima ɗagowa ta tana kuka ta ce, na faɗa miki munanan kalamai na ɓatanci, sannan na kushe miki jariri da ke cikin cikinki. Alhalin ke ma mahaifiya ce a wurina. Shin kin yafe min? Bayar Allah murmushi ta yi sannan ta ce, ni babu abun da kika yi min, saboda haka ki kwantar da hankalinki, na yafe miki duniya da lahira. Ai dai na san duk kishi ne, kishi kuma kumallon mata. Ni ma ai ina da kishi, ba ki da yan baki ga yadda nake kishi akan yaya Roshan ba. Dariya Rima tai tana girgiza kai ta ce, anti baiwar Allah kenan, zuciyarki ta kusa hutawa ke ma. Kin kusan samun muradinki na gaskiya. Baiwar Allah cikin rashin fahimta take bin yar amana da kallo tana sakin murmushi. A wannan lokacin baiwar Allah da yar amana wuni suka yi a ɗaki suna shan hirarsu. Tsawon wannan shekaru ba su haɗu ba, sun zauna kamar yau. Yau Allah ya daidaita komai, ya saita al'amura, sun fuskanci juna domin su hutar ma zuciyarsu. Har izuwa yamma baiwar Allah da yar amana suna a tare, tare suka yi sallah sannan suka ci abinci. Baiwar Allah gaba ɗaya ji ta kamar ma an yaye mata damuwarta gaba ɗaya, domin a wannan ranar yar amana ba ƙaramin ɗebe mata kewa ta yi ba. Suna cikin hirarsu sai ga yar Tini ta shigo da gudu tana faɗin, anti Dota, wai ku zo, amaryar Anti Pinky za ta tafi ƙasar Saudiya gidan mijinta. Yar amana ta ce, a yau ne dama? Yar Tini ta ce, ai ita kaɗai ce za ta tafi a yau har da mijinta Barista Arash. Bayar Allah riƙo hannun yar amana ta tana faɗin, tashi to mu je. Pinky an shirya ta tsaf cikin wedding gown har yana jan ƙasa. Ya yi kyau sosai sosai, kana ganin shi masha Allah. An yafa mata gyalen net mai riga mai irin rigar jikinta, ba ƙaramar kyau ta yi ba fa. Ta yi kyau iya kyau. Ga masu rakiyar amarya su ma sun sha fashion, motoci ne a jere sun kai 20, duk za su tafi airport, daga nan za su hau jirgi wanda aka kawo domin su. Kowa ya shirya har da su Ummi da Ruki su ma da ke tafiyar su ba yau ba ne, su ma har da su za su je ƙasar Saudiya ganin ɗakin 'yar uwarsu. Ga Minal da Ramlat da Antiyolash da matan gida kaf har da baƙin da suka zo biki. Baiwar Allah da 'yar amana sakin baki suka yi suna kallon kowa da kowa, domin su ba a sanar musu cewa za a tafi a yau ba, shi yasa ba su shirya ba. Especially 'yar amana da ta kasance daga ita sai wando zuwa gwiwa da t-shirt. Turo baki ta ganin kowa yana ta shiga mota, ga wanka da suka sha babu ƙarya. 'Yar amana ganin mahaifiyarta ita ma tana shirin shiga mota yasa ta ruga da gudu ta je wurinta ta riƙe ta tana faɗin, mama, mama, tafiya zaki ki bar ni? Anti Aisha buɗe baki tai tana kallon ta daga sama har ƙasa ta ce, me zan gani haka? Me ya hana ni shiryawa? Kina ganin kowa yana ta shiri, me ya hana ki shiryawa? Rima ta ce, to ni ban sani ba. Na ga cewa aka yi gobe ne za a raka su. Tun da safe nake ɗakin anti bayar Allah, kuma wallahi sai na je. Ta ƙarasa magana tana kukan shagwaɓa haɗi da bubbuga ƙafarta tana jumping. Anti Aisha ta ce, cabɗi, ai kuwa baki isa ki bi ni a haka ba kamar wata yarinya, kamar 'yar inyamura. Wallahi sai na bi ku, kuma na ga kafin ma na shirya tafiya za ku yi ku bar ni. Kamun ma na shirya tafiya za ku yi ku bar ni, kuma ban taɓa zuwa ƙasar Saudiya ba. Anti Aisha ta ce, to dole ne sai kin je yanzu, ki bari wata rana Abdul ɗinki zai kai ki ai. Anti Maimuna ce ta zo gaban Rima da doguwar rigar abaya a hannuwanta. Yanda ta je ta ɗauko mata, ta zura mata tare da yafa mata gyalen abayar da ke ƙananuwan kaya ne a jikinta, sai kayan bai nuna ta ba. Anti Maimuna ta riƙo hannuwanta tare da faɗin, zo mu shiga cikin mota. Ina za a tafi a barki shalele? Yar amana juyawa ta tana kallon baiwar Allah wacce take tsaye daga nesa tana mata dariya ganin irin shagwaɓar da take ta zubawa babu ƙaƙƙautawa. Yar amana ta ce, anti, anti, ga can anti baiwar Allah ita ma za ta bi mu fa. Anti Maimuna ta ce, to shiga ciki bari na je na yi mata magana.
Kai tsaye ta nufi wurinta, tana zuwa ta same ta tare da faɗin, "Ya kike tsaye? Ki zo mu tafi mana." Baiwar Allah ta ce, "Gaskiya ba zan iya zuwa ba saboda bana jin daɗin jikina, sannan bana son hayaniya." Anti Maimuna ta ce, "To shikenan, komai ɗan lafiya ne, ya kamata ki je ki kwanta ki huta ko?" Baiwar Allah ta amsa mata tare da sakin murmushi. Yar amana ganin baiwar Allah ta ƙi zuwa ya sa ta fito daga cikin mota ta zo inda take tana faɗin, "Anti baiwar Allah, don Allah ki zo mu tafi, kowa fa na gidan nan tafiya za su yi." Baiwar Allah ta ce, "Kin ga, saboda cikina ba na son shiga cikin jama'a, na san za a iya mauje min ciki, sannan kuma idan hayaniya ta yi mun yawa kaina ciwo yake, kawai ku tafi, zan zauna a gida, kin ji?" Yar amana ta ce, "To shikenan, ni ma na fasa zuwa, zan tsaya in taya ki zama. Kin ga babu kowa a gida ba." Baiwar Allah ta ce, "Kin ga, ki je kawai, bacci nake son yi, akwai maganin da ake sha, ina son zama ni kaɗai, ba na son na tafi cikin hayaniya, kin ji? Kar ki damu." To, za mu dakata a nan, shirin ya zo ƙarshe, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.